Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ya ce jam'un muzakkar as-salim. Jam'un muzakkar salim shine kamar ka ce al-muslimuna. Al-muslimuna sai ka ce mubtada marfu'un bil wawi. Wa nunu alamat marfu'un ko bil wawi. Wal nunu fa ha? Iwadun an tanwin ko? Wa nunu iwadun an tanwin. Al-muslimu in ka ƙara masa wawu da nun sai ya koma muslimuna. Al-muminu in ka sa wawu da na sai ya koma muminuna. Ko? Alqanitu in ka sa wawu da nun sai kana qanituna. Sai zama wannan wawun din shine marfu'un bil wawi li'annahu jam'u muzakkar salim wa nunuhu iwadun an tanwin. Wai muslimun kaga akwai tanwini, amma in ka ce muslimuna ba ga tanwini ba ai. Muslimuna ba ga tanwini. To wannan nunin da ka gani a ƙarshe, nu'aran nan da ake yi, ita ake kira iwadun an tanwin. Ita ta musanyi, ta wakilci, ta tsaya a matsayin tanwinin da ba a gani akan jam'i ba, amma an gani akan mufrad. Tunda mufrad din muslim, mu'min, to kuma sai aka zo sai aka gadar shi kuma jam'in an sa masa waw da nuni. Wannan nunin wawun din shine kuma shi yake nuna jam'in, kuma shi yake nuna alama a masa rufa. Warfa abu wawun wa bi yajri wansibi salima jam'i amirin wa muznibi wa shibihi zaini wa bihi ishiruna wa babuhu ulhiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa arduna shazza wasinuna. Mun yi a cikin alfiya ko? Yawa, to shine yake cewa jam'u zakar salim yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa jarru bil ya'i. Wa huwa ma dalla ala aksari min ithnaini bi ziyadati wawun wa nun. Shine abin da yake nuna fiye da biyu. Idan biyu ne sai a ce muslimani, muslimin guda biyu muslimani, da yawa muslimuna. Au ya'in wa nun, ko ya nuna alamun ya'in wa nun, alamu furadihi mislu almu'minuna ko almu'minina, as-sadiquna bil wawi, as-sadiqina bil ya'i, as-sabiruna bil wawi marfu'un bil wawi, as-sabirina majrurun bil ya'i, al-mukhlisuna marfu'un bil wawi, al-mukhlisina majrurun ko mansubun bil ya'i, ash-shakiruna marfu'un bil wawi, ash-shakirina mansubun ko majrurun bil ya'i. Wa yasbiqu an-nun, wa yasbiqu an-nuna wawun, ka gani, madmun ma qablaha fi halatin raf'i. Al-mu'minuna aw ya'un maksura ma qablaha fi halatayn nasab wal jarr. I'rabu jam'u zakkar salim. Ar-raf'u yurfa'u wa alamatu raf'ihi al-wawu. Yunsabu wa yunsabu wa alamatu nasbihi al-ya. Wa yujarru wa alamatu jarrihi al-ya. Mithlu qawlihi ta'ala qad aflaha al-mu'minun. Qad harfu tahqiq. Ita qad takan zo a hali biyar. Ana cewa harfu tahqiq, ana cewa harfu tawaqqu, ana cewa harfu taqrib, ana cewa harfu taqlil, ana cewa harfu taksir. Takan zo littaqlil ko littaksir ko littawaqqu ko littaqrib ko littahqiq. Qad yajudul bakilu, qad yajudul bakhilu. Wannan lime ne, taqlil ne, taqlil. Qad qamatis salatu, taqrib. Qad yaji'ul garibu, at-tawaqqu, ana abin. Qad sami Allahu qawlan lati tujalik, tahqiq. Laqad radiyallahu anil mu'minin. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'idina lil ikhwani halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Kun ga fili mudari ya zo a gabanta. Dama duk inda kaga qad, to duk abin da ke gabanta a larabci fi'ili ne. Fi'ilin nan zai iya zama madin Aƙalla kuma yakan zo mudari. Qad ya'lamu, kaga ya'lamu ana fili mudari ne, amma ya zo a gaban qad. Qad sami'a, qad radiya, qad aflaha. Mafi yawa madi ne yafi zuwa a gabanta ko, amma ana samun mudari'i kuma a wasu lokuta. To shine ya ce qad aflaha fi'ilun madi mabniyun alal fathi. Aflaha mudari'insa yuflihu, masdarinsa iflah. Almu'minuna fa'ilun marfu'un bil wawi, ko marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw wa nunuhu iwadun an tanwin. Almu'minuna fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi alwaw li'annahu jam'u zakkar salim. Qala ta'ala liyu'adhiba Allahu almunafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurar rahima. Li lamu ta'lil, akwai an mudmara wujuban ba'da lamu ta'lil, ai li an yu'adhiba. Da haka yu'adhiba fi'lun mudari'un mansubun bilam ta'lil, ko bi an mudmara wujuban ba'da lam ta'lil. Allahu ismul jalala fa'ilun marfu'un bid-damma الظاهرة على آخره. المنافقين مفعول به منصوب بالياء، منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه جمع ذكر سالم، وجمع ذكر سالم يرفع بالواو وينصب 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 ويجر بالياء، وينصب ويجر بالياء، ونونه عوض عن التنوين. والمنافقات واو العطف، المنافقات wannan mansubun ne bil kasra li'annahu jam'u taksir, jam'u taksir ne ko jam'u muannas, jam'u muannas salim, ko shine jam'u muannas salim, wanda shi kuma yunsabu jarru bil kasra, yunsabu jarru bil kasra. Kaji wa to larabci yake kamar wani tsafi tsafi. Shi almunafiqina shi marfu'un ne mansubun ne bil yayi, shi kuma wal munafiqati shi kuma mansubun ne bil kasra, mansubun bil kasra, kaga mansubun ko bil kasra niyabatan anil fati ko anil fatati. Wal wawu harfu atfin. Al mushrikina ma'tufun ala al majrur ala al mansub wa huwa mansubun bil ya'i aidan li'annahu jam'u muzakkar salim wa huwa yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Wal mushrikati shi ma harfu atfin ne, mushrika shi kuma ma'tufun ne alal munafiqati, da haka shi ma sai zamo mansubun ne bil fataha niyabatan anil kasr, mansubun bil kasrati niyabatan anil fatahati. Wa yatubu, wal wawu arfatu, yatubu fi'l mudari marfu'un bid damma litajarrudihi min an nawasib wal jawazim. Irfa mudari'an iza yujarradu min nasibin wa jazimin katasadu. Wasmul jalala, ba cewa Allah ya ce wasmul jalala fa'ilun marfu'un ala ta'zim. Wasmul jalala shine ladabin. Aka ce Allahu fa'ilu, haka suke cewa Allahu maf'ulun bi, Allahu majrur, ba a cewa Allahu, sai da ce ismul jalala marfu'un ala ta'zim, mansubun ala ta'zim, majrurun ala ta'zim, saboda ladabi ga sunan Allah. Da wata na ga suna ya zama fa'ili, wata ya zama fa'ulun bihi, wata ya zama majrur. To kaga sai ka yi ladabi, kaka ce Allah majruri ko Allah mansubi ko Allah marfu'i, sai ka ce wasmul jalala. Dama sunan kaiwa, sunan kaiwa ko kan sunan ya fada li'irabin, sunan kuma na Allah ne. To ita ka'ida tana nan, sai kaga ka'ida wata nan yanzu misali bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitan. Shaitan ka zo ka yi tafhimin shaitan, ka yi tarqiqin jalala. Arama mama zidu, kuna yin tarqiqin ismul jalala, ku yi tafhimin ismul shaitan. Fakamta shaitana wa raqaqta ismul jalala. Eh, ya abin yake ne?
Ko ana tafkirin ismul jalala.
A nan ne billahi ash-shaytan.
Eh, wai an fakama shaidan, an fakama shaidan, ayi wa shaidan tafhimi ma mai aƙida sai ce kai. To li'irabin kenan. Shi li'irabi an ga cewa daraba Zaidun Amran, ya ce limaza darabahu? Hal darabahu haqqan? In lam yadribhu fa anta kazib, fa ana la uridu ilman bada'a bil kazib. Wa in darabahu, limaza darabahu? Hal darabahu bi haqqin aw darabahu bi ghairi haqqin? In darabahu bi haqqin, aina al haqq? Man hakama ala al-amr an yadribahu Zaidan? A wace mahakama aka yi hukuncin darabahu Zaidan? Wace kotu ce? Wani alkali ne yewa kuma ya ba wa Zaidu umarni ya daki Amru? Mai amrin yawa Zaidin? Sai ka gaya mana kafin a ciki gaba da la'irabin. In ka ce a misali ne, ka ce misali kuma kaze wa zulm fil misal, zulm darabahu bi ghairi haqqin aw lam yadribhu fa anta kazib, aw darabahu fa anta zalim, aw darabahu bi haqqin wa lam tubayyin lana al haqq. Ce kai tsaya, in za ka yi karatu kai, in ba za ka yi ba tashi ka tafi. Za ka yi karatu kai ba ka tashi ka tafi. المنافقين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه جمع مذكر سالم، ولفظ الجلالة كاغا الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. المؤمنين اسم مجرور بعلى وعلامة جره الياء لأنه جمع مذكر سالم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون. Nan sabiruna a nan na'ibu fa'ilin marfu'un ne. Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai ka ce nan na'ibu fa'il ne, domin dama in kaga suna da rufa'a dalili 10 ne ya jawo. To mun yi sa a baya ai. Dalili 10 ne ya jawo. Na farko, fa'ili ana masa rufa'a, mubtada ana masa rufa'a, khabar ana masa rufa'a, ismu kana ana masa rufa'a, khabaru inna ana masa rufa'a, ko na'ibu fa'il ana masa rufa'a. An samu bakwai, shida. Ragowar kuma tawabi, at-tawabi tamyiz, badal, ataf da sifa da na'at. Ko yatba'u fil i'rab asma'ul awwal na'atun wa tawkidin wa atafun wa badal. Yatba'u fil i'rabi asma'ul awwal na'atun wa tawkidin wa atafun wa badal. Atafi alal marfu marfu, na'atul marfu marfu, tamyiz yakan zo marfu, sannan kuma sifa takan zo marfu. Da haka da tamyizi da na'ati da atafi da taukidi da suka zo, su ma wata ranka gansu da rufu'a a kai, saboda abin da ya gabace suna da rufa. To waɗannan su ne dalilai guda 10 da ke kawo a yi rufa. In ka ga suna da rufa'a, to kada tunaninka ya wuce 10 nan. Wannan shi ake kira hasru. In kai hasaru, to kaga ka ma san me kake yi tukunna. To a cikin hasarin kuma zaka zaɓa. To a cikin waɗannan abubuwan da ake wa rufu'a guda 10, wanne ne wannan? Kaga can da muka samu qad aflaha almu'minun. Almu'minun a nan mun ce fa'ilun ne ko? To kuma sai muka ce inna ma yuwaffa, saboda yuwaffa fi'ilun mudari'un ne mabniyun lil majhul. To yadda ake gane fi'ili mudari'i mabni lil majhul shine dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih. Inda madi ne sai mu ce dumma awwaluhu wa kusira kutiba alaikumus siyamu. As-siyamu a nan naib fa'ilin ne marfu, saboda kutiba fi'il madi ne mabani lil majhul. Yukutabu shi ko fi'il mudari'un mabani lil majhul, shi dumma awwaluhu wa futiha ma qabla, wancan kuma wa kusira ma qabla akhirih. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu. Da yawa ɗaliban ilimi suna kuskure wajen fassara wannan hadisi. Sai ce Annabi ya ce a auri mace. Tan Annabi sallallahu bai faɗi ra'ayinsa sai a ƙarshe ya faɗa. Bai ba da doka ba sai a ƙarshe. Labari ya fara bayarwa. Da ya je ƙarshe sai ce fazfar. To a nan umarni yake. Annabi ya ce ka auri mai kyau, ka auri ka mai nasaba. A'a, tunkahul mar'atu. Tunkahu fi'ilun madari'un mabaniyun lil majhul. Dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih.
Marfu'un litajarrudihi minan nawasib wal jawazim. Irfa mudari'an iza yujarradu min nasibin wa jazimin katas'adu. Wal mar'atu na'ibu fa'il marfu'un bidamma adh-dhahira ala akhirih. To li tunkahu al mar'atu li arba'in. Masu aure abu huɗu suke duba. Labari aka baka, kai ma su kake duba, ni ma su nake, kai kowa su yake duba. Jamaliha, maliha, hasabiha, diniha. Abin da ke kai ka, ko a ce mai addini ce ka zo ka auri mai addini, ko mai kyau ce ka zo ka auri mai kyau, ko mai kuɗi ce ka zo ka auri mai kyau, ko ƴan wani jikan wani ce ka zo ka auri ƴan wani jikan wani, kai ma ka zama wani jikan wani. Hasabu wan nasab. To sai ya ce fadfar, a nan ya baka umarni, ya baka za'i. Fadfar shine amr bi zati din taribat yadaka. Wasu ce jawabu shart ne mahzuf, in lam tadfar bi zati din taribat yadaka. Ko taribar yadaka, in ka ɗauki mai addini taribar yadaka, hannunka zai yi kuɗi, za ka yi arziki, za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi, za ka yi murna, za ka ji daɗin rayuwar aure. Ba a gane rayuwar aure ai sai bayan shekara 30 tukunna. Duk wani abu da ake gwaninta da shi ya ƙare, in kyau ne ya ƙare, in fari ne ya ƙare, in ƙuruciya ce ta ƙare, in lafiya ce ta ƙare, duk an daina burge ka da komai. To a lokacin za a gane me yasa ka aure ta. In buku shekara 30 da mace ba, har yanzu ba a zo gurin da za a sai an ga ta shekara 30 kana riƙe da ita har yanzu, to shine aka kai wannan matsayin.
Sai a hankali.
An yi doguwar tafiya. Ita doguwar tafiya bayyana komai take yi, ƙarar da komai take yi. Alaikum salam. Ta bayyana komai kuma ta ƙarar da komai. Shine ita doguwar tafiya amfanin ta kenan. Ko aboki ne kuka shekara 30 kuna abota, ko mace kuka shekara 30 kuna aure, ko mota ce ka shekara 30 kana hawa, ko gida ne ka shekara 30 a ciki, ko gari ne ka shekara 30, ko siyasa kake ka shekara 30 a ciki, ko kasuwanci kake ka shekara 30, ai saura 5 ai ma ritaya ko a gwamnati ma. Nan ƙarin 5 ɗin toliya ce, amma 30 shine ake gane komai, an yi an gaji. To mutumin da ya shekara 30 da mace kuma har yanzu yana santa, har yanzu yana girmama ta, har yanzu yana mutunta ta, har yanzu yana suna nan kamar yau aka ɗaura auren. To shi to nan zai gane wannan hadisin. Taribat yadaka. So da duk wata tafiya ta ƙare, duk wani abu da zai faranta maka ya ƙare. Yanzu kawai Allah da ka kallo tun farko shine ba zai ƙare. Eh, sai ibada, tausayin juna, wajen mawaddatan wa rahama. Mawaddata ta tafi sai rahama ta tsaya. To kaga shi yasa yake cewa asabiru na'ibu fa'ilun marfu wa alamatu rafi'ihi alwa li'anna jam'u muzakkar salim. To kaga shi amfanin wannan littafin yana ba da misali ne daga Alƙur'ani da hadisai. So zai mal irabin ka yana tafiya akan Alƙur'anin da dama bayan ka iya irabin su ake ka koma cikin Alƙur'ani ka ƙara fahimta. Domin shi nahau haske ne wajen ilimi. Annahu zainun lil fata yukrimuhu haythu ata man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Wan nahwu mithlul milhi in alqaitahu fi kulli sinfin min ta'ami yahsuni. Nahwu kamar gishiri ne, duk abin da ba a sa masa gishiri ba za a ji shi lami. To kuma kamar zainun shine ƙawalin fata ga matashi. Kana karatu ba nahau, to akwai matsala. To shi yasa ake suke cewa mutum lalle ya koyi nahau, musamman ɗalibi da zai karantar ko zai huɗuba ko zai wa'azi ko ya kaza. Akwai kuskuren da za ka yi a nahawu a baka uzuri, an san kuskure ne na zallati lisanin ko waye, waɗannan duk akwai su, kowane malami ma duk suna yi, har su sai suna yin waɗannan. Amma akwai abin da an san jahilci ne kawai, kawai baka iya ba ne. Yauwa, akwai abin da kuma an san kawai zalla ce ta lisan, wannan kuma ba wanda zai sha wannan, dai mutum ne ba zai sha ba. Sai ba wai ma an kama shi a guri 43, shi uban masu nahawan, an duba littafinsa Alkitab din, an ga gurare guda 43 da ya kuskure. Shi yasa Ibn Khaldun yake cewa ba ma zilna fil mashriq nasma'u bi anna fatan zahara fil maghrib wa huwa anha min Sibawai ko Ibn Hisham.
Ya ce muna nan mu gabas mun ji labari wani matashi ya bayyana a yamma. Wannan matashin ya fi Sibawaihi ƙwarewa ilimin nahawu, shine Ibn Hisham al-Ansari. To ake zaton za a samu wanda zai kamo Sibawaihi ko ya wuce shi? Wani zuwa littafin Sibawaihi ya ce ka gani a duk yayi nasara, amma saboda inda ba a samu kuskuren ba ai ma ba zai yi ba za a samu kuskure ba. Shi yake nuna kamala ta ɗan adamtaka, ba gazawan Sibawaihi ba ce. Haka Allah ya sanya duk abin da mutum ya yi, in dai mutum ne ya yi, sai an ga tawaya, saboda shi ɗin an adam ɗin ba kamalalle ba ne, da haka ba zai iya samar da abu kamalalle ba. In ka ga kamala babu tawaya ta kowace fuska, to aikin Allah ne. Ko kanka in ka rubuta littafi yau, bayan wata guda zaka ce ka ina ma wannan sikiran na cire ta, ina ma na gabatar da wannan, ina ma wannan na share shi. Da zaka rubuta littafi bayan shekara 10, ka ƙara ilimi, ka ƙara hankali, ka ƙara basira, ka ƙara gogewa, a da maka da littafin a baka, sai ka ga ina ma ka cire kaza. Ko wa'azi kai bayan shekara 10 aka sa maka kaset ɗin, sai ka ce ina ma ban faɗi wannan kalmar, ina ma na gyara wannan. Sai ke nuna ka ciya mutum ka ce wani kai kanka ba za ka so ka saurari abin da kai ka faɗa ba. Kai ka faɗi abin, amma zamani ya zo kana jin nauyin ma ka sake maimaita irin wannan, saboda hankalinka ya ƙaru, iliminka ya ƙaru, basirarka ta ƙaru. Wasu abubuwan da da ka sani ba daidai ba sun bayyana a gare ka ashe daidai ne. Wasu abubuwan da kake musu kallon ba daidai ba ne sun bayyana daidai ne. Wasu abubuwan da kake ga ya kamata a yi su da sauri, ashe ba sa karɓar sauri. Wani abin da kake gani ya kamata a gaggawa, ashe ba na gaggawa ba ne. Wani abin da kake gani ya kamata ya yiwu, yau da gobe ta kora maka, ashe ma ya yiwuwa kwata kwata, ka ɓata kanka lokaci. Wani abin da kake ganin a gaggauta a gaggauta, ashe ba na gaggawa ba ne. To wannan rayuwa ita take koya mutum wannan. Shi yasa kaga in mutum yana karatu, yana ilimi, to kullum zaka ga yana caccanzawa. Shekaru za su dinga canza ka. Abubuwan duk da kai abu, wasu abubuwan zaka gano daidansu, da ku a gurinka ba daidai ba ne. Wani abun zaka gano kuskurensu, da a gurinka daidai ne. Wani abun da ka ɗauka da sauri, yanzu zaka daina saurin. Wani abun da ka ɗauka ba a musu sauri, ashe su ne masu saurin. Yanzu wani ya tambayi, ya ce gafarta malam, wallahi saɓo ne yake damuna a rai, na rasa yadda zan cire shi. Ka rasa yadda za ka cire shi? Ya ce to shawara ta shine in za ka yi saɓon, kada ka yi a ƙasar Allah. Duk gurin da ka san na Allah ne, to ka saɓa masa a gurin. Sai ce to ina ne ba na Allah ba? Sai ce to shikenan, in za ka yi saɓon, kakka ci abincin da Allah ya bayar. Ya ce to wani abinci ne ba Allah ba bai ci? Yanzu ka ci abincinsa kuma a gurinsa? To in za ka yi saɓon, ka yi inda Allah ba zai ganka ba. Ya ce to ai babu inda Allah ba ganin mutum. Ya ce to Allah ya ganka ka ci abincinsa a gurinsa, to idan mala'ika mutuwa zo ɗaukan ka, ka ce ba za ka lahira ba. Ita aka dole in tafi. Ya ce to an ce ka tafi wuta, kakka tafi. Ya ce dole in tafi. Ya ce to ku shirya da Allah. Tunda dai ka ci abincinsa, ya ganka a gurinsa, ya kira ka lahira, ka je ya tura ka wuta ka tafi, to ku shirya tun anan. Yace wai ma shekara ka nawa ne? Yace gafata malam 60. Yace tab, wanda ya shekara 60 yana tafiya, saura kiris zai isa gurin. Ka shekara 60 kana tafiya? Yace saura kiris. Yace to gafata malam, ya zan yi yanzu? Sai ce kai amfani da abin da ya rage maka, ka gyara abin da ya wuce maka. Sai Allah ya yafe maka na bayan, sai ya karɓi na gaban. Idan ku kai amfani da lokacin da ya rage ka sake yin barna, to sai a kama ka da na bayan, sai a kama ka da na gaban. Za ka yi zama kai asarar na baya kuma kai asarar na gaba. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.